Kamar yadda kuke gani, nan ɗaya ne daga cikin kasuwannin da suke cikin birnin Kano. Kwankwasiyya Reporters ta kawo ziyara domin ganewa idanta yadda al'amura suke da kuma irin hada-hadar da ake a ciki. Mai gida, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Dala mun zo ne mu ɗan yi magana da kai akan harkokin kayan da kake siyarwa.
To masha Allah.
Amma da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Na'am, sunana Halilu Abdullahi.
Halilu Abdullahi.
Na'am.
To alhamdulillah, ƙungiyar Kwankwasiyya Reporters ce ta zo don ta tattauna da kai akan yanayin kayan da kake siyarwa da kuma kalolin da kuma abubuwan da suka fi tafiya a cikin kayanka.
Na'am, ni ina sayar da hijabai ne da gyalulluka.
Na'am.
A nan kasuwar.
Wato kayan adon mata kenan.
Yawwa, kayan adon mata.
To a wace kasuwa kenan?
A kasuwar Kantin Kwari.
To masha Allah. A irin wannan lokacin kamar wani kala ne ya fi tafiya a cikin waɗannan kayan da kake siyarwa?
Eh to gaskiya dai yanzu kayan da ya fi tafiya mana a kasuwa, mun fi sai da jajaye.
Ja kuma?
Ja ƙwarai kuwa. Ja yana tafiya sosai a kasuwa. Dan saboda yanayin tafiyar shi ma, jan yadin ma yanzu wahala yake mana in mun shiga sayan kayan da muke sayarwa a kasuwa.
To ko me yasa aka fi siyan ja?
Saboda sa ran zuwan mai gida Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yasa mutane duk sun ta'allaka akan sai. Sakamakon haka jajayen ma sun fara ƙarewa. Da kaga irin wannan saboda rashin jan shi suke ɗauka suna tafiya da shi yanzu haka.
Wato jan ma dai yanzu ya ƙare.
Jan ya ƙare gaskiya yanzu, dan ko yadin ma ba ma samun shi a kasuwa yanzu mun shiga.
Ya ƙare kuma in an duba ba a samu?
Babu shi ai, ko ina an kaje babu shi ne, da an sai shi komai da komai jan babu shi.
To alhamdulillah.
Sakamakon rashin jan ma ka duba wannan kaga maru ne, amma haka suke ɗaukar shi suna saya suna amfani da shi haka.
Gaskiya ne. To a ɓangaren gyaluluwan kenan ko duka hijaban ko wani ɓangare ma haka ne?
Ɓangaren gyaluluwa Da ya to har farar shadda ma yanzu zai wahala take yi a kasuwa. Masu yadda muna magana suna ba mu labarin cewa ita kanta yanzu farar shadda wahala take a kasuwa.
To.
Saboda za a yi wankan farar shadda a sa jajayen kaya.
Ikon Allah.
Wallahi.
Wato kuma kana tuntuɓar mutane suna cewa saboda abin yana da alaƙa da zuwan jagoran Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ko?
Ai duk wanda ya zo ma kafin ma kai mai tambaya zai iya baka labarin wankan da zai yi kenan na zuwan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
To masha Allah.
Shine dalili.
Masha Allah. To sako kenan ta bakin mai sunan malamin ma?
Sunana Halilu Abdullahi.
Wato ɗan kasuwa kenan da ke Kantin Kwari, wanda yake sai da gyaluluwa da kuma hijabai, inda muka tattauna da shi akan irin kalolin da ake siya a wannan lokaci da kuma dalilan da suka sa ake siya. Kwankwasiyya Reporters ke kawo muku kai tsaye.